Ya dogara sun yadda da cewa dukkan malamai sun ce ba haramun ba ne, kuma wannan bai shafi layyaka ba. Malamai guda uku, da Imam Malik radiyallahu ta'ala, da Abu Hanifa, da Imam Shafi'i, wani dama su ne shugabanni, sun ce wannan hadisi bai da wata dangantaka da layyaka. Mai layya zai iya aski, mai layya zai iya yanke farcensa, kuma layyarsa ta yi, kuma bai yi zunubi ba. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya da shi, shi kadai ne a cikin malaman nan guda huɗu ya ce yana riko da hadisin Ummu Salama. Saboda haka me wanda ya tashi zai yi layya, kare yanke farce, kare aski, amma in yayi layyarsa tana nan ta yi, sai dai ya aikata makaruhi. An gane ku? Shi ne kadai ya ce ya aikata makaruhi, shi ma ba ca yi layya ba ta yi ba. Saboda yanzu mun zo wani zamani, makaruhi in aka kumbura shi, aka yi mai iska, aka yi mai iska, in ya zama ɗirke ke, sai ya fi farilla. Sai kaga ana nema ma a cicciɓe ka a wurga ka wajen musulunci saboda makaruhi. Yanzu wannan hadisin duk shekara sai an tada hankalin mutane da shi. To ruwayar ta Ahmad, wacce dukkan sun kalli hadisan nan sun tsefe su, akwai wanda suka ce dama hadisin Aisha ai nasku yake ga hadisin Ummu Salama ma. Kuma a ka'ida matsayi na ilimi, idan aka samu saɓani tsakanin Aisha da Ummu Salama, an san magana wanda za a ɗauka. To amma har haka malamai sun duba magana cewa ga wanda ya ga dama, domin duk wani aikin alheri yana da muhimmanci a wannan kwanakin. To wanda ya ga dama ba zai yi aski ba, ba zai yanke farcensa ba, kuma ya yi haka don Allah, Allah zai ba shi lada. Amma wanda ya yanke farcensa ko ya yi aski, bai yi laifi ba, bai yi aikata makaruhi ba, kuma ba abin da ya shafi layyarsa, in ji Imamu Malik, in ji Abu Hanifa, in ji Imamu Shafi'i. Amma Imamu Ahmad shine kaɗai ya ce kai ya yi makaruhi, ma'ana ina ma bai yi ba, ina ma bai yi ba. To saboda dama yanzu kusan yayin da ake a duniya, so ake mazhabar Ahmad dan Hanbali ta zama ita ce ta mamaye duniya. Duk wani wanda ka je na firirita, to mazhabar Ahmad dan Hanbali yake so a yi. Baya son a yi ta Maluku, baya son a yi ta Abu Hanifa, baya son a yi ta Shafi'i, sai dai ta Ahmad dan Hanbali. Me isa ake son a yi mazhabar dan Hanbali? Ita ce ba ta da ganuwa, ita ce ba ta da ganuwa, ko ina sai ka shigo mata, kuma in kace a ciki kake a ce an yarda. To duk mai son ya kawo musulunci rudu sai ya ce a nan yake, saboda ba ganuwa, ba za a ce ta ina ka shigo ba. Amma mazhaban Maluku da ganuwarta, mazhaban Hanafiya da ganuwarta, mazhaban Shafi'iya da ganuwarta, kuma suna da shugabanni wanda su suka isa in kai magana za a ce waye ya ce, waye ya ce, da me aka dogara aka faɗa. To shi yasa kake ganin duk tsalle-tsallen da ake yi sai a ruga, kuma shi ɗin masu ake a mai runtu, shi ɗin masu ake a mai runtu. Maimakon an yi fatawan ma a ce ta Hambaliya ce, sai a ce sunna ce kawai. To wai an ce sunna, to shi Maluku me yake yi? Shi Abu Hanifa me yake? Shafi'i me yake? A shi ma ta Hanbalin a faɗa mana a ce Hambaliya, yanzu mu mun ce Malikiya muke. To wanda yake Hambaliya ya ce Hambaliya yake, sai ya ce sunna. An kace mu sunna muke, to su kanu wa'ancan ba sunna suke bikin. To wannan ana damfarar mutane ne mafi yawanci wanda aka san ba su je makaranta ba. Yanda an san duk musulmin kace mai sunna zai ce to ina nan ɓangaren, ina nan ɓangaren. Amma inda ka yi karatu za ka gano ai fatawa ce ta mazhaba Ahmad dan Hanbali, fatawa ce ta mazhaba dan Hanbali, ba wani sunna. In sunna ne, Aisha ta faɗa, Ummu Salma ta faɗa. Da Aisha da Ummu Salma suka wace ta fi sunna? Manzala da ya ce rabin ilimin ma yana wajenta. Ummu Salma hadisan da ta kawo kaf ga baki ɗaya ba su fi 100 ba, amma Aisha ta kawo 2000 da wani abu. Yan kan na Aisha ma kawai sun bana Ummu Salma yawa, radiyallahu ta'ala anha. Allah ya daɗe su baki ɗaya. Saboda haka wani sa'in ana so ne da gangan.